Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Lebo, barka da wuni. Ya aiki, ya fama? Da sunana Barista AS Ajiya. Ɗaya daga cikin lauyoyin da ke wakiltar mai daraja gwamna da kuma jam'iyyar PDP a appeal ɗin da aka saurara ranar Laraba da ta wuce. To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, mun samu hearing notice na ita babban kotun koli ta Najeriya, a inda mai daraja gwamna Dauda Lawal ya ɗaukaka ƙara hukuncin kotun tsakiya, ma'ana Court of Appeal, ta yi a watan da ya gabata. So alhamdulillahi, babban kotun koli ta yi zamanta a ranar, a inda misalin ƙarfe 9 da minti 9 manyan alkalai guda biyar na babban kotun koli suka shigo a jagorancin Justice Ian Okoro, a inda suka zauna misalin 9 da minti 10. So alhamdulillahi, a lokacin da manyan alƙalan wannan kotu ta koli suka zauna, jagoransu wato Justice Ian Okoro, kamin announcing din appearance na lauyoyi na kowane ɓangare, ya tambayi jagoranmu na lauyoyi na ɓangaren mai daraja gwamna da ita jam'iyyar PDP, wato Didi Dodo, ya tambaye shi da cewa ya ga appeal appeal kusan guda huɗu. Sai yake tambayan shi me yake faruwa, ko me yasa ya ga appeal kusan guda huɗu. To a nan ne shi a babban lauyan Najeriya na ɓangaren mai daraja gwamna Didi Dodo yake ma manyan alƙalan guda biyar bayanin cewa wa dalilin da yasa suka ga appeal kusan guda huɗu shine akwai appeal na shi kan shi mai daraja gwamna da kuma jam'iyyar PDP da kuma ita hukumar zaɓe, sai na hudun ɓangaren su jam'iyyar APC da a ɓangaren kuma shi tsohon gwamna Bello Matawalle. So a nan ne sai shi mai shari'a Justice Ian Okoro yake tambayan Dodo me zai hana, ko yake ba da shawarar cewa me zai hana, tunda duka abu ɗaya ne ake ƙoƙarin ƙalubalanta ko tabbatarwa, a mai da su maimakon huɗu su zama ɗaya. So a nan Justice, sorry, shi jagoran namu Didi Dodo na ɓangaren mai girma gwamna sai yake ma alƙalan na babban kotun koli bayanin cewa ai kamin masu shigo a zauren ita kotun, shi ya shawarci sauran lauyoyin na ɗayan ɓangaren cewa ya kamata su haɗe dukkan appeal ɗin nan nasu, tunda duk abu ɗaya ne dai suke ƙalubalanta na rashin yadda da shi babban shi hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yi a watan da ya gabata. So a nan ne shi Justice Ian Eko ya nuna farin cikinsa da jin daɗi bisa ga wagga shawara da Shi Didi Dodo ya ce sun yi da sauran lauyoyin. So a nan ne ya yi masa godiya, ya ce sun taimaka musu, sun taimaka ma kotu na mai da abin nan ya zama appeal guda ɗaya. So a nan ne sai shi Justice Ian Iko ya nemi sauran lauyan su yi bayanin, kamar su tabbatar da bayanin da Dodo ya yi domin a yi shi a hukunce. A nan ne yi lauyan INEC ya tabbatar ma da kotu lalle sun yi wannan shawaran da shi Didi Dodo da shi ma waton wannan Ishaka Dikko SAN da kuma shi AK Ajibade, lauyan ɓangaren ita shugaban ɓangaren lauyan PDP. Sannan shi alkali Justice Okoro sai ya amince musu da cewa to ya yarda da janyewar da suka ce sun yi nasu appeal ɗin, sun amince da a gabatar da na Dodo kawai. So a nan sai ya juya wurin shi lauyan jam'iyyar APC da kuma shi Bello Matawalle, a inda yake tambaya shi me yasa ya zo da cross appeal. To a nan ne dai suka ɗan ya ɗaya nashi bayanin. A ƙarshe shi Justice Okoro yake shi ma shawartarsa, ya ce shawara ce, ba wai ya ce dole ba. Abin da yake gani, tun da appeal ɗin nan, cross appeal ɗin nan daidai yake da response ɗin da ya yi ma Dodo a appeal ɗin shi da ya gabatar. So prayer da a cikin cross appeal kaɓai ita ya yi daidai da prayer da ya yi a responding ɗin shi da ya yi a appeal na shi Didi Dodo. So a nan ne shi ma dai aka ya kai ƙarshen cewa to ya janye shi ma cross appeal ɗin shi da ya yi filing a ita babban kotun kolin ta Najeriya. So a nan ne su sauran alƙalan sai suka nemi lauyoyin gaba ɗaya a yi announcing appearance, sai a ci gaba da shari'a. A inda aka yi announcing appearance na kowane ɓangare, sannan aka fara da gabatar da bayanai na ƙarshe, wato ma'ana adoption na final written addresses. To shi Didi Dodo ya buƙaci da kotu yana buƙatar kawai minti 2 ya gabatar da bayani na baki bayan ya tabbatar da takardun da a gaban babban kotu koli waɗanda ya gabatar mata, ya tabbatar da su a gaban ita kotu. To bayaninsa na baki shine ya nemi minti 2, a inda yake emphasizing cewa yana son babban kotun kolin Najeriya da ta yi ta kalli a takardunsu da sun ka gabatar ma ita babban kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja, cewa waɗannan form EC 8A na mazaɓu na runhuna da kuma takardun da aka gabatar na mazaɓu da kuma local government collation result. So a nan ne yake kira ko yake roƙo ma alƙalan guda biyar da su natsu, yana kira gare su da su natsu su kalli wa'annan takardun da an ka gabatar ma ita kotun ɗaukaka ƙara waɗanda ba ta kalle su ba ita a nata fahimta ta yi amfani da su ba ta yi ba. To shine shi yake roƙon ma ita babban kotun ƙoli da ta kalle waɗannan takardun kamar yadda ita tribunal da ta yi zamanta a Sokoto ta kalli abin nan ta matsaya a kai. To shi a nan ne kawai ya ce yana da buƙatar kotu ta kalli waɗannan polling unit result da kuma waɗannan collation, ward collation result da local government collation result, sai ta hada ta gani da waɗancan polling unit result, ta duba ta ga, ta sake computating ta ga menene ainihin hakikanin result na ainihi na Maradun local government. To a nan ne da ya gama nashi bayani akan wannan abun, sai ita kotu tabba shi lauyan jam'iyyar APC dama na yayi bayani akan abin da yake so. Shi ma ya tashi ya tabbatar da takardunsu da ya yi responding ma ita shi Dodo da PDP da INEC. Ya tashi ya bayaninsa na tabbatar da waɗannan takardun, sai ya nemi kuma minti 2 shi ma na ya yi bayani na baka, a inda shi ma ya bayani ne wurin bayani ne Yake ƙorafi akan ƙuri'a ta 95,000. To a nan ne ma alƙalan, cikin alƙalan akwai alƙali Justice Emmanuel Agim da kuma Saulawa, duk su yi mai tambayoyi. A nan ne ma har suke tambayan shi da shi kan shi Justice Okoro, suka yi mai tambayan akan waɗannan ƙuri'u, me yasa yake ta ƙalubalantar kada a yi amfani da result na da ke cikin IReV, a ba a yi amfani da result ɗin da shi Kainuwa ya gabatar ma jami'an tattara sakamakon zaɓe na jiha. So a nan ne sai da ya yi bayanin sa na dalilansa na cewa su result abin da ya sa na IReV ba su yadda da shi ba, wannan nasu na 98 shi suka yadda da shi. Sai aka tambaye to akan mi abba ku yadda da result ɗin da IReV ba? Shine har suke maganan cewa a cikin final written addresses nasu akwai inda suka kawo wani hukunci da shi Justice Okoro ya yi a case ɗin Atiku versus INEC wanda ya gabata na wannan shekarar. To a nan ne sai suke mai bayanin cewa aka yi mai tambayoyi, aka ce, shin kana maganan Justice a cikin hukuncin da kotun koli ta yi na case ɗin Atiku versus INEC cewa ba a amfani da result na IReV? Shine a nan sai suka ce mai, suka yi mai gyara, suka ce, suka yi mai tambaya, shin a result din a presidential election da ya gabata in IReV, ko goma ce server ta INEC ta samu matsala ko bata samu ba? So a nan ne ya amsa da cewa ya lallai server a lokacin ita hukumar zaɓe ta gabatar da bayanin cewa server ɗinta ta samu matsala, so ba a iya tura sakamakon zaɓe electronically ta server ta, saboda server ta samu matsala. So wannan dalilin su a hukuncin da sun kai na kotun koli suka ce to sai aka tambaye shi, sai aka ce to a zaɓen gwamna shin INEC ta ce server ta samu matsala ko a'a? Ya ce a'a, a zaɓen gwamna server INEC bata ce server ta samu matsala ba. To shi ne sai yake cewa to idan har server bata samu matsala ba, to me ya hujjan shi na cewa bai yadda da result ɗin da ke cikin server ba? Ai abin da ya sa a presidential election kotu ta ce ba ta ansa sakamakon da ke ga IReV, ai ita hukumar zaɓe da ita adda hakki ne nata ta ce zaɓe ya yi ko bai yi ba. Ita ta ce da kanta sakamakon server ɗinta ta samu matsala, so ba a iya tura sakamakon zaɓe ta electronically. To shi yasa ita kuma kotu ta ce to idan hukumar zaɓe za ta ce server ta samu matsala, ba ta da sakamako a IReV a server, to waye zai zo mata da wani sakamako ya ce kuma daga IReV ya samo shi? Shi yasa ga presidential election suka ce wannan bai zama dalili. Amma tun da a na gwamna ita INEC bata ce server ta samu matsala ba, kuma an yi amfani da server an tura sakamakon zaɓe na gwamna a server, so babu wani dalili kuma da zai sa a ce ba a amfani da result ɗin da a server idan an samu matsala a sakamakon zaɓe na local government collation result. Saboda abin da suke da'awa cewa ai wanga ward collation result da local government collation result suna da cancellation and mutilation, so saboda haka ba za su yadda ba. Shi yasa suka ce ba su amince ba sai wannan dai na 98,000. So a nan ne aka ce mishi a'a, ya dai duba abin nan, ba haka nan abin yake ba. In dai result wanda an ka tura a lokacin gubernatorial candidate, tunda INEC ta ce ba a samu matsala ba a server, babu wani dalili da zai sa, tunda yana ɗaya daga cikin guidelines da Electoral Act na INEC na cewa idan aka gama zaɓe nan polling unit za a tattara sakamako na runhuna. In aka tabbatar da shi, shi presiding officer ya cika form E ne wanda ake ce form EC8A, wanda dukkanin agent na jam'iyyun da sun ka shiga zaɓe suna a wurin, an ƙirga a gabansu, an cika form, an ba su, sun saka hannu. To lokacin da sun ka saka hannu, lokacin za a snapping ɗin result. In aka yi snapping ɗin result, sannan sai a tura shi electronically ta server INEC. Haka doka ta ce ta zaɓe da kuma guidelines na INEC.
A nan wurin ma shi Justice Agim, Emmanuel Agim, sai da ya quoting section 62 ne ko 64, ban iya tunawa. So a nan ne da ya yi quoting ɗin wannan section ɗin, wannan rules ɗin na regulations na INEC na zaɓe 2023, sai ya ce to saboda to a nan ne dai sai ta kaddama an ka kai ƙarshe dai sai an ce to shikenan ya zauna an ji bayaninsa. So a nan ne sai shi lauya wanda ke wakiltar ita hukumar zaɓe, wato shi Ishiyaka Dikko SAN, shi ma sai ya nemi yana da buƙatar ya ɗan yi bayani. So a nan ne ya tashi ya miƙe bayani, sai shi lauya na ɓangaren APC ya so ya ƙalubalance shi, sai shi Justice Okoro ya ɗan dakatar da shi. A nan ne yake shi aka ba shi Justice Ian, shi Ishaka Dikko SAN, lauya mai wakilta ita hukumar zaɓe, dama ya yi nashi bayani cikin minti 1. Shi ma ya da yana nema ne a bashi cikin minti 1 zai jawabinsa. So a nan ne yake gaya mu kotu cewa su abin da ya sa suka ƙi amfani da result ɗin da APC da Bello Matawalle suke da awa sun samu na ƙuri'a 98,000, ba haka nan abin yake ba. Saboda abin da ya sa suka yi rejecting ɗin karɓa tai, sun duba sun ga cewa gaba ɗaya a Maradun Local Government an samu mutum 42,000 da 'yan kai waɗanda an kai accrediting nasu su je ƙuri'a, su an ka tantance. To sai ta ga cewa to an tantance mutum 42 da 'yan kai duka duka a Maradun Local Government, to ya za a kawo sakamako wanda zai nuna cewa wata jam'iyya ta samu sakamako har 98,506? Sai ta ce wannan hankali ba zai yarda da shi ba. Amma tun da doka ta ba ta damar cewa idan an samu irin wannan matsalan ta koma ma IReV, sai ta dubo me a cikin IReV. Ya ce shi da ta yi amfani da shi, da ta duba ta ga result ɗin da a cikin IReV shi ayi tallying da abun da wanda an ga tattara a ward collation result da polling unit collation result da kuma shi wannan form EC 8C local government collation result wanda an ga ce yana da cancellation, da na ward shi ba wanda an ga ce yana da cancellation. Sai ta duba sai ta ga to abin da IReV shi ya daidai da abin da a nan ga shi form EC 8A da kuma abin da a form EC 8B da abin da a form EC 8C. To a nan ne sai ya ce hukumar zaɓe sai ta ga ta yi natsuwa da ta yi amfani da abin da a cikin IReV, tunda doka ta ba ta dama kuma babu matsala a sabarta ga zaɓen gwamna. Sai ta ga babu wani dalili da zai sa ta ƙi amfani da IReV. To a nan ne bayan ya yi bayani sai Justice Okoro jiyo ga shi wannan mai sunan shi Efezu, lauya shi na Bello Matawalle da jam'iyyar APC, ya ce ya lura da ya so ya kalubalanci abin da lauyan INEC zai faɗa. Ya sani sai shi ne shi lauyan APC ya ce eh, ai saboda tun da ya conceding a appeal ɗin shi ga na shi Didi Dodo, to babu bai da wata dama na cewa a bashi dama ya yi bayani a kai. A nan na Justice Eko ya ce yes, sun san da tun da ya conceding ba buƙatar ya yi wani bayani, amma suna neman clarification, suna neman ƙarin bayani ne, shi yasa suka bashi damar ya yi. To kuma alhamdulillahi shi lauyan INEC ya yi bayani, yana gama bayaninsa a nan ne sai shi jagoran ita wannan kotun koli ta Najeriya sai yake ce mana to yanzu za su tsaya a nan, so hukunci kuma sai lokacin da suka kira mu za su sanar da mu idan hukunci ya, idan sun kai ga yin hukunci za su kira mu su ba mu bayanin hukuncinsu ko tasu fahimta da suke gani dangane da wannan case ɗin namu na shi mai girma mai daraja Gwamna Dauda Lawal, sai su ba mu. To a nan ne sai aka yi bankwana, su ma alƙalan suka yi godiya. Didi Dodo ya tashi ya yi bayanin godiya a madadin sauran lauyoyin gaba ɗaya na cewa sun gode da irin yadda alƙalan suka yi haƙuri da su, suna suka saurare su kuma aka wanye lafiya. Su ma alƙalan suka yi godiya ga sauran dukkan lauyoyin da yadda suka ba da haɗin kai har suka zo aka kai ƙarshen wannan Bayani na ƙarshe a gaban ita babban kotun koli ta Najeriya da ke zamanta a Abuja, wato ma'ana Supreme Court. So a nan ne aka kai ƙarshe, sai aka rufe kotu, alƙalai suka tashi suka koma su, mu kuma lauyoyi muka tattara namu da namu muka hito kotu. Yanzu sai mu jira ranar da za su kira mu su ce mu zo hukunci, su ba mu hukuncin shi ta wannan shari'a tamu a kai ƙarshen ta insha Allah. Na gode ƙwarai, na gode yawa.